Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka haɗa layinka na Airtel da NIN number, watan ma'ana National ID card, katin ɗan ƙasa. Amma kafin in nuna muku wannan, ina roƙonku da idan sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ko kuma ka manta baka danna mana ba, to ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan sai ka danna all, wanda shi zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, to ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku duka a social media. Haka idan kuna da wani ƙarin bayani kuma ku mana comment. Abin da nake so in nuna muku shine, watan gwamnatin tarayya ta fito da wani tsari na cewa kowa da kowa ya kamata ya yi rijistar layin shi da katin ɗan ƙasa. To kuma a zahiri gaskiya katin ɗan ƙasa ba kowa da kowa yake da katin ɗan ƙasa ba. Wasu da yawa sun yi rijistar layin su ne da wasu katuka, na wani na wajen aikinsa, wani na wajen sana'arsa, duk gashi nan dai kashi daban-daban. To ta ce ta ba da sati 2, duk wanda cewa bai je ya canza namban shi, ya canza rijistar shi da katin ɗan ƙasa ba, za a rufe mishi layi. Sakamakon haka na ga ya dace in kawo muku wannan. To sai kuma kamfanonin suka riƙa fito da wani tsari na musamman saboda cunkoso. Ana samun cunkoso sakamakon kowa yana so ya yi wannan abu. To kaga tunda haka ne, shi yasa suka ga ya dace su fito da yanda mutum zai haɗa abin shi online in yana iyawa. Idan bai iyawa, sai ya je cafe ya ba da kuɗi a yi masa cikin sauƙi. Abin da za ku yi da farko shine, na kawo bidiyon akan yadda za ka yi layin MTN, wanda cewa waɗanda suka kalli bidiyon yana nan, in ba kalla ba kuma ka shiga ciki za ka gan shi. To abin da za ka yi shine, farko za ka zo ka shiga cikin dialer ɗinka ne, misali kamar haka, a kan layinka na Airtel. Idan ka shiga dialer ɗinka kamar haka, ya fito maka da nan. Abin da za ka yi, za ka zo ka danna wannan number, sai ka danna *121*1, kun gani, hash. Abin da za ka yi kenan, sai ka yi sending. Da zaran ka yi sending, zai nuna maka wannan haka, misali *121*1, sai ka danna hash. Da zaran ka danna hash, sai ka zo ka danna sending, alamar sending. Ka gani? To kun ga abin da ya rubuta, sai ya ce "Press 1 to enter your government approval NIN number." Ya ce ka danna ɗaya, sai ka zo ka danna ɗaya haka misali. Kun gani? Bayan ka danna ɗaya, kun ga zai kawo ka nan wurin. To su wannan kalmomin number guda guda 11 ne, numban ka na katin ɗan ƙasa. To su numban za ka ɗauka sai ka sa a nan wurin. Da ka danna, da ka sa su a nan, sai ka danna sending. Kana danna sending, shikenan, baka da sauran matsala. Ka riga ka yi linking ɗin shi da katin ka kenan. Sai ka jira lokacin da za su turo maka saƙo. To ta wannan hanyar ne za ku bi ku tura saƙo, ku yi linking ɗin shi ba tare da kun je kun samu cunkoso a ofishin waɗannan kamfanoni ba, sannan kun tsallake kuma ofishin hukuma wanda na maganar rufe layi da cikin sati 2n nan. To idan wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana like, ku yi share, ku tura ma abokanku a social media. Haka zalika in kuna da wani ƙarin bayani, to ku yi mana comment, muna sauraron ku. Ƙarshen wannan bidiyon kenan, na gode.